An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wanda duk ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, ya faɗi haka ɗin sau 100 a rana, kanat lahu adla ashar riqabin, wannan zai zame masa kamar gwargwadon ya ‘yanta wuyaye guda 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, za kuma a rubuta masa lada guda 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za kuma a goge masa kurakuransa guda 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika, kuma za ta zame masa wata katanga, hirzi daga shaydan wannan ranar tasa, hatta yumsiya, har lokacin da ya kai yammaci. Walam yati ahadun afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila bi akthar min dhalika. Ba wanda kuma zai zo da wani aiki a wannan ɓangaren na zikiri, ba wanda zai zo da wani aiki fiye da aikin da ya zo da shi, sai dai wanda izo da irin nasa ko wanda ya fi nasa. To wasu malaman suna cewa wannan ya nuna kenan mutum zai iya yin ƙari akan ɗarin, domin an ce sai wanda ya zo da irin nasa ko wanda ya zo da wanda ya fi nasa. Wannan mutum zai iya yin ɗari, don wasu sau da yawa in su tsaya su irga ɗin ya nemi musu wahala. Su suna ganin da za a ba su ma su yi wajen 250 ko 300, amma dai ba da irge ba. Kawai suna tafiya, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, har zuciyarsu ta ba su cewa wanda na yi ɗin nan ya yi 100. Saboda haka wasu suna ganin cewa mutum zai iya yin haka. Wasu suka ce a ba aka ba abin da ake nufi kenan ba, sai dai mutum ya yi ɗarin ya sake yin wata ɗarin, saboda an maganan adadi. Tunda an yi magana adadi, dole mutum ya tsaya a wannan adadin, ya zama da ya yi wannan, to sai dai sake yin wata kuma, sai zama ya yi irin wacce wanda ya yi wane ya yi, sannan kuma ya zo ya shi ya sake ƙara yi, domin ba wani abu da ya nuna cewa mutum misali kar ya sake ƙara yi. So malamai suna da wannan fahimtar guda biyu. Wasu suna ganin mutum zai iya yi yayi 120, 130, 150 da 60. Wasu suna ganin a'a, sai dai yi ɗarin, in yana so ya zo da ƙari so sai sake yin wata ɗarin, in dai a wannan ɓangaren ne, tunda ya zama wani zikiri ne muqayyad, muqayyadin bi adadin, an kayyade shi da wani adadi. Amma in zai yi kuma abin da mutlaq, zikrun mutlaq, wannan kuma in ya wuni yana ta yi, bakinsa yana ta karanta wannan la ilaha illallah, zai zama babu wani damuwa, kuma zai sami ladan yin haka din, tunda zikiri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bari ka haɗu da Allah harshen ka yana ɗanye akan wato ainihin zikiri. To ga abubuwan da mutum zai samu nan, waɗannan abubuwa ɗin a wajen Ubangiji madaukakin sarki ba komai ba ne. Wasu sukan iya auna hadisi, musamman hadisin da ya zo da falala, su kalli falala, in suka ganta ɗimbin falala ce, sai kai wannan hadisin ko ya inganta? Ba haka ba ne. Ba wani hadisi da ake irga shi da ɗimbin falalarsa. Ana irga hadisi, ana lissafa hadisi ne da sanadinsa. In ya inganta, duk falalar da ka gani a ciki, wallahu dhul fadl azim. In Allah ya ɗauka ya baka lada 1000, akwai gurbin gurin da ya ɗauka? Ba gurbin gurin da ya ɗauka. Ya Allah ya goge maka kurakuranka miliyan 1, menene damuwarsa? Babu wani damuwa. Saboda ka duk abin da in dai sanadin hadisi ya inganta, shikenan. Ubangiji ta'ala yana da falala mai yawa, yana da gafara mai yawa, yana da lada mai yawa da zai bawa bawansa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya faɗi wannan abin, shikenan, sai mutum ya yi imani da shi. Haka ne kuma in yayi, Allah ta'ala zai bashi wannan ladan da ya alkawarta ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan za mu gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin wannan kuma yana ba wa mutum kariya daga shaidan. Yana ba mutum kariya daga shaidan. Da yan ce shaidan, wanda shaidan ne? Babban fa, wai ƙaramin shaidan. To kaga su shaidanu kashi-kashi ne.
Na farko akwai babansu shaidan din, Iblis. Iblis da ya aka koro shi daga sama, fakhruj minha fa innaka rajim. Da ya sauko sai tara 'ya'yansa. In ka kula za ka gani ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa aljanu sun riga mutane zuwa, kuma ayoyin Qur'ani sun nuna cewa aljanu da su suke a bayan ƙasar nan, kuma babansu shine Iblis. Illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Saboda haka da ya sako sai tara ƴaƴansa kenan, ya ce musu kun ga ni babanku an koro ni daga sama, kun san me yasa? A saboda baban waɗansu da za a kawo, baban waɗansu da za a kawo, shi sa ku ba shi sa aka kore su. Kaga su abin da yasa aka kore su daga ban ƙasa saboda barnar da suka yi. Shi sa Allah da ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani da zai maye gurbi. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kaga su sun san wani abu kenan ko sun san abin da ya faru da aljanu, shi sa sai suka ci da to yanzu ka sake saka wasu kuma su zo su sake yin barna su zubar da jini, inda ba san abin da aljanu suka yi ba, kaga sun mana kage kenan. To ba su san ba, ba su san za a me zami ba, kawai su ce sun san abin da aljanu suka yi. Sai Allah ya ce a ji a kore su daga ban ƙasa su koma laukuna kwazazzabai su je can su zauna, zai sake saka wasu a ban ƙasa ne. Saboda haka sai ya ce musu saboda waɗannan ne aka kore su. Saboda haka ya ce ku zo a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfi, su ma kar a ba su shiga wannan aljanna. To shine suke ta aiki da 'ya'yansa. 'Ya'yansa ɗin nan su ne aljanna, shaidanu su ne, shaidanu su ne aljanu suke ta aiki da abin nan. Domin su aljanu wato za kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa mana da suka faɗa cewa su ma a cikinsu wa anna minna salihuna. To waɗannan ba shaidanu ba ne, musulmai salihai. To su kuma ba ruwansu da ɗan adam, ba za su zo su yi wani aiki da kai ba. Hasali su suna kallon me yasa su ma Allah ya halicce su, ya halicce su don su bauta masa ne. To ba dalilin da za su zauna inda mutane suke, ko su zauna cikin mutane, ko su zauna su cutar da mutane, ko su hana mutane bautar Allah. Amma akwai qasituna, waɗanda suke azzalimai, waɗanda suke wato kangararru, waɗanda su suka amsa wa babansu wannan kiran. To su ne da su ne ake tsafi, da su ake sihiri, da su suke batar da mutane, da su duk waɗannan abubuwan, waɗannan a cikin su ne suke yin wannan. Saboda haka waɗannan da suke waɗannan abubuwa ɗin, Ubangiji maɗaukakin sarki zai kare mutum daga sharrinsu, musamman tun da ya ce hirz, hirz kariya, aman, aman kenan, da zai baka aminci, ya amintar da kai daga sharrinsu. To sharrinsu kala biyu ne. Kaga akwai sharri wanda za su yi maka na ɓatarwa, wanda za su sa maka waswasi, su sa maka wani, to duk wannan sharrinsu ne, su sa maka kaje ka aikata abin da yake ƙarfafa maka gwiwa wajen aikata abin da yake na sabo, da kuma sanyaya maka gwiwa da sa maka tarnaki wajen aikata abin da yake na alkhairi. To kaga waɗannan aikin su ɓangare guda ɗaya kenan. Aikin su ɓangare guda biyu shine kuma su zo su cutar da kai, su yi wani abu na cutar da kai, wani sihiri ya ba su aiki su je su cutar da kai. To tunda aka ce hirs, malamai suka ce to wannan yana nufin waɗanda za su iya zuwa su cutar da kai da wani abu nasu irin na sihiri. Shi sa waɗanda suke yin malaman rukuya suka ce an samu wani aljani ya ce wai in na fita zan shiga jikin ke, ce to ka shiga man. Sai ce ai dan ka san kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sau 100 ne, dan ka san kai wannan shi sa ka ga ma haka. Ma'ana ka san kai ba zan iya cutar da kai ba. Saboda sai zama in mutum yayi wannan, aljani ba zai iya cutar da shi ba, ba zai iya cutar da kai ba ko da yana tare da kai. Idan ya cutar da kai ne sai zama aikinsa ba zai iya tafiya ba. Yana nan tare da kai amma ba zai iya samun dama ya aikin da yake so yi na cutar da kai ba. Idan kuma kai ko wani ne ya taho yana so ya zo ya cutar da kai, shi ma wannan Allah ba zai ba shi dama. Wannan la ilaha illallah za ta baka kariya, ya zama na bai cutar da kai ba. Kenan wani zikiri ne da ya kamata mutum yana yin sa da safiya da maraice dan samun kariya daga shaidanu. Allah ya kare mu daga sharri. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى كلاهما عن مالك. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيعة قال عن دراج أبي السمح عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زال صلى الله عليه وسلم يتي قال موسى النبي، Annabi Musa ya ce. Wato in kuka lura za ku gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ba da labarin Annabi Musa. To akwai hikimomi da yawa ciki. In ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ba da labarin Annabi Musa, sai ka ce to Allah ba haka. Akwai kisan annabin da take da yawa cikin Alkur'ani kamar ta Annabi Musa? Babu. Ba wanda ba annabin da aka kawo maganar sa cikin Alkur'ani kamar Annabi Musa. To haka za a gani in wani abu ya faru, su ce kar ku yi kamar yadda ƴan mutane Annabi Musa suka yi. Su ce ka rabu da su, sun cutar da ɗan uwana Musa fiye da wannan cutarwa. So abubuwa da yawa za ka ji Annabi sallallahu alaihi yana magana akan Annabi Musa, Annabi Musa, saboda wato darussa da rigingimu da rikici da abubuwa saboda Yahudawa. Allah ya haɗa shi da mutanen banza, Yahudawa tsinannu. Shi sa ya sha wahala da su, su fito ta nan, su bullo ta nan. Allah ta'ala da kansa ice, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Haba. Kar ku zama fa irin waɗanda suka cutar, suka yi wa Musa izaya. Azaw, suka cutar da Annabi Musa. Jisa Annabi sallallahu alaihi wasallam su da yawa, kuma cikin kisoshinsa akwai abubuwa da yawa waɗanda suke na darussan rayuwa da mutum zai koya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Musa annabi, Annabi Musa, Musa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon wanda za a fara tashi ranar alkiyama. Amma zan ga Annabi Musa a jikin kafan al'arshi a zaune. Ni ban sani ba, shi an tashe shi ne kafuna ko an tashe shi bayana, amma dai moto ta hanya ya je jindin al'arshin ya zauna. Ce ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kuma bai bayyana cewa ya aka yi ba. Ya aka yi bayan an tashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai fara tashi, amma kuma ga Musa can, Annabi Musa a gindin al'arshi kuma. Annabi ne mai daraja. Ya wahala da mutanensa, ya sha wahala, to wannan kuma ya dinga ɗaukaka darajarsa. Kaga in annabi fa yayi addu'a akan Allah ya halakar da mutanensa, ba abu ya kai makura ba? Ya kai makura ko? Rabbana innaka atayta fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Qala qad ujibat da'watukum fastaqima wala tattabi'ani. Aka ce malamai suka ce daga wannan Allah ya ce masa ka tabbas an gama, an amsa addu'arka. Malamai suka ce sai da aka shekara 40. Mana ya kai matuƙa yasa yayi addu'a, amma daga nan kuma Allah ya ce masa an amsa, amma daga amsa wanda aiwatarwar sai da aka shekara 40. Kuma Musa ba tsayawa yi ba, ya ci gaba da wannan tunda ba ce masa ya tsaya ba, kuma shi ya Allah ya ce amsa za a zai ga abin zai zo ya faru. To kaga wannan duk yana nuna irin ta taburzar da Annabi Musa ya ta fama da ita da mutanensa ko? Tun daga shi an yi wa Annabi sallallahu alaihi wani abu ma sai ya ce aka zo za a ladabtar da wanda yayi wannan abin, ya ce ku rabu da shi. An yi wa dan uwana Musa fiye da wannan. Annabi Musa ya ce ya Rabbi allimni shay'an azkuruka bi, ya Ubangiji ka sanar da ni wani abu da zan wato ainihin dinga ambatanka da shi. Kaga wannan yana daga cikin miza ta Annabi Musa, shi sa Allah ta'ala da kansa ya faɗa masa wannan ni'iman da ya masa ko ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah ta'ala ya wa Annabi Musa zance kuma ya faɗa masa cewa inni safaituka ala an-nasi bi risalati Wa bi kalami. To shine wannan, shi yasa zaka gani an kawo kisoshi wasu Isra'iliyat ne, amma babu abin da yake cin karo da su a cikin addini, cewa a musulunci cewa Annabi Musa ya ce da Allah kaza, Allah ta'ala ya ce masa kaza. Kamar a nan gurin ya yi wa Allah magana, ya ce ya Ubangiji, ba ni wani zikiri, ba ni wani zikiri da zan ringa yi. Ya ce Annabi Musa ya zo yana ganin wani mutum inda yake tafiya ya je wa'azi, akwai wata bukka, wani mutum shi ya yi imani, yana zaune a cikin bukkan yana ibada, kullum ibada yake. Sai wata rana Annabi Musa da kansa ya ce ni da ina ma ni ne wannan mutumin, ba dora min nauyin kai sako ba, ina zaune kawai ba abin da nake yi sai bautar Allah. Sai wata ran ya zo wuce, sai ya gani da daddare namun daji sun zo sun yi fata-fata da mutumin, kai daban, kafafuwa daban, sun ci hanta, sun fasa cikinsa. To shi ɗabi'ansa Annabi Musa shine baya gani ya shiru. Shi yasa suka kasa samun daidaito da Khidir. Yace to, ina so in bi ka in koyo ko? Yace to zan tafi da kai, amma sharadi na shine kar ka tambaya, don abin da ka gani kai shiru har lokaci zai zo in gaya maka. Yace to a wannan abin mai sauƙi, mu je. Ana hawa abin da kharaqa, qala kharaqta li tughriqa ala, ya zai haka, mutanen nan sun ɗauke mu ma wai ba kuɗi, sun mana lift a jirgin ruwan, kuma ka zo ka fasa jirgin ruwan su. Me nace maka ne? Yace a haka, la tu'akhidni bima nasitu wa la turhid. Aka tabi falaq ya gulam faqatalahu. Wannan abin ya aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin? Yace me nace maka ne? Yace a to in dai ka bani last chance, in dai in sa'atuka ba'da an shay'in fala tusahibni. Ya ma yanke hukunci, ya yanke hukunci saboda ya san to, amma ɗabi'ansa ba za ta iya ba. Da aka tafi aka ya ce aka fa waje da abin da jidaran ko yuridu an yanqadha fa qama qalat law shi talattakhata alai ajra. Mutanen da suka ki saukan mu kuma ya za firaqu baini, kai ka yanke wannan hukuncin dawa, hada firaqu baini wa baini. To shi ba iya ɗabi'ansa kenan, bai iya ganin abu sai ya shiru. Sai ya ga wannan yadda namun daji suka yi wannan bawan Allah, kuma shi a iya saninsa ba abin da yake ban da bautar Allah. Shi sai ya koma ya shi, ya Ubangiji, yanzu mutumin nan ba abin da yake yi in ban da bautata maka. Ga wasu can kullum muna ta fama da su, sai sabo, sai ki ma su ma yadda da kai, sun ki su yadda da addininka, amma ga suna suna ta rayuwarsu. Wannan kuma daga abin da yake yi, kuma waɗannan bayinka ne, kana da iko a kansu, kuma ka bar su suka zo suka yi masa haka. Sai Allah ya masa wa ya ce ya Musa, wannan mutumin da ka gani yana bauta Allah, yana kuma roƙata in bashi wata daraja. To yanzu abin da yake yi bai kai a bashi darajar ba, kuma kwanansa ya ƙare, bare i ci gaba da addu'a a bashi daraja. Saboda haka sai muka jarrabe shi da fitina, sai aka fitine shi, darajar ma yanzu an bashi. Sai Annabi Musa ya gane, sai tafi. In kai masa bayani kuma ya fahimta, zai shi ne ya ce allimni shay'an azkuruka bi, ka gaya min, ka bani wani abu, ka sanar da ni wani abu da zan dinga maka, da zan dinga ambatanka da shi, aw ad'uka bi, ko in abu ya tashi in zan yi addu'a, in yi addu'a da shi. Fa qala ya Musa, sai Allah ta ce ya kai Annabi Musa, qul la ilaha illa Allah, to je ka dinga cewa la ilaha illa Allah. Fa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ka gani, ka ga nan ba ko? Rabb, ya Rabb, ya Ubangiji, kullu ibadika yaqulu hadha, duk sauran bayi ba kowa duk gashi nuna ce la ilaha illa, to wannan ai kowa ma faɗin ta yake, kowa ma yana faɗa. Innama uridu shay'an takhussuni bihi, ina son wani abu da zaka keɓance ni da shi. To wasu malamai suka ce, shin Ubangiji ta'ala yayi wa annabawa haka, ya keɓance su da wani zikiri da za su yi su su kaɗai banda sauran mutanensu? Babu, babu, babu wannan. Ba wani zikiri da Allah ya keɓanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan zikirinka ne, daga ni sai kai.
Tsakanin ni da ke kawai ka je ka dinga mishi, babu wannan. Shi sa babu wani ismul azami ko da wani ike da shi shi kadai, kuma sai dai keke waye ce wani yayi muridanci shekara 25, bari a bashi wannan ism. Wannan ba musulunci ba ne, babu a musulunci. Duk abin da yake mai amfani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga Allah ya shigar da ku aljanna face sai da na gaya muku shi, sai da na gaya muku. Ba wani abu da zai sa dan ku aikata, ba wani abu da zai kusantar da ku ya nesanta ku ga Allah ya kusantar da ku zuwa wuta sai da na gaya muku shi dan ku nisance shi. So babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya keɓance shi shi kaɗai da shi. Wasu suka ce wato akwai Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan mun karanta hadisin da ya ce Allah ta'ala ya ba wa annabawa addu'a cewa shi roƙo, ni sai na ajatawa. Ai kaga wannan ba wani lafazin addu'a ba ne ba, cewa aka dama ce Allah ya ba wa kowane annabi daman faɗi abin da kake so in amsa ma. Sai annabawa suka faɗa, sai ce ni na aje wannan damar tawa ranar alkiyama in amfani da ita in nemi ceto. A ga wannan ba wani zikiri ba ne Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ajiye wannan kai kadai ne aka baka shi. Saboda ka bai daga cikin wato al'amarin Ubangiji madaukakin sarki ya keɓanci wasu daga cikin wato annaba ko annaba ya ce musu wannan gashi ku kadai ne banda al'umman ku. Duk abin da yake na alkhairi ne idan aka bawa annabi, Allah Allah yake yi ma ya je sami al'umma sai ya yi san masa da shi. Ba haka shine musulunci. Duk wani abu da ka sani na alkhairi, duk wani abu da ka sani na to Allah Allah kake yi a matsayinka na mai jagorantar mutane, a matsayinka na malami a cikin al'umma, kai maza ka je ka sanar da al'umma din. Rubba muballagin aw amin sami'in, ta iya yiwa shi da ka kai ka je ka ya ma amfani da ita, ya amfani da ita fiye da kai din, kai ma kuma kana da kamasho. To amma in aka zo aka ce akwai wasu abubuwa, wasu kudindinin da sai iya wani da wani ne kawai za a ga ko wani ai da kake ganin sa yana da ismul azami wanda ba wanda ya san wannan, duk babu shi a cikin musulunci. Inna ma uridu shay'an takhussuni bihi, ce wani abu nake so wanda zaka zama zaka keɓance ni da shi kawai. Qala ya Musa law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi wal ardina as-sab'a wudi'na fi kiffa. Bari ka ji wannan abin da kake aka gaya maka da zikirin, wanda shine zikiri mafi girma, kuma kake yi mamaki cewa kowa ma shi yake. Kuma wannan zikirin bari ka ga girmansa, da za a ce abin da yake cikin sammai bakwai da duk abin da yake cikinsu da abin da yake riƙe da su da abin da yake ciki, in ban da Allah Ubangiji da ya halicce su, wal ardina sab'a, da ƙasa bakwai. Wannan akwai fasarorin malamai da ya ce me ƙasa bakwai, sama dai bakwai, wannan sab'a samawatin dibaqa, sama ta ɗaya shekara 500, sama ta biyu shekara 500, sama ta to amma ƙasa fa, ƙasa ta ɗaya akwai ƙasa ta biyu, gaba suka aika ce wasu malamai suka ce a wannan ardina din suka kawo fassarori daban-daban, cewa wasu su ce ardina suna ana nufin ƙasa ƙasa ɗin da ta yanke, kana ta ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. To ƙasa da haɗe da ta buɗe ruwa ya kake ta to in aka ƙirga za a gani tsibi tsibi ɗin guda bakwai, haka wasu suka ce. To da wannan da ƙasar da sammai ɗin da abin da yake cikin su kakaf, da duwatsu da duk sauran abin da yake cikin ƙasa da sama, a har haɗa su a sa su a tafin hannu ɗaya na sikeli. Wala ilaha illallah fi kiffatin, a ɗau la ilaha illallah kuma a sa ta a tafi ɗaya na ɗaya sikelin ɗaya ɓangaren, lamalat bihin na la ilaha illallah. To dama kaga ai akwai Allah a ciki ko? Da la ilaha illallah tarin jayi waɗancan abubuwan gaba ɗaya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه قال لما حضرت أبا طالب الوفاة، lokacin da Abu Talib Baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, ya tsaya masa, ya taimaka masa, wanda sai da musulmi suka ambaci shekarar rasuwansa da nanan Khadija amal huzn, shekarar damuwa, saboda irin tsayawa da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da alamun mutuwa ya bayyana masa cewa gashi alamun sun nuna zai bar duniya. Jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Fawajada indahu Aba Jahl, sai ya samu Abu Jahl a wajensa, wa Abdullah ibn Abi Umayya bin al-Mughira, da Abdullah ibn Abi Umayya, gingima gingiman abin a lokacin. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da baffansa kenan, ay am, ya kai baffa, qul la ilaha illa Allah. Tun daga shi ka zo mutuwa, ka ce la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, kalma ce da zan tsaya maka a wajen Allah da ita. Ta ka mutu musulmi. Ka'ida kuma, ko mutum bai taba aikata alkhairi ko ɗaya ba, in dai yayi kalman da gaske har zuciyarsa ya mutu da ita, shikenan zai samu rahmar Ubangiji, zai shiga aljanna. Ko bai taba yin, bai taba sallah ba, bai taba karatu, bai taba komai ba, yayi ta ya cika da ita, to shikenan Allah zai karɓi shi. Sa ko yaushe ne aka ce ga wani zai musulunta, ba wanda ya ce maka ba musulunta sai an kai shi masallaci, ko sai an kai shi wajen malam wani, ko sai an kai shi wajen wani kaza. Ka ba shi kalma gwargwadon abin da ka sani na ma'anan kalman ka gaya masa. Ai ba zai iya ɗauka ma nan ma'anarta gaba ɗaya a lokacin ba. Abin da kai ka sani, kai dai zaka ba shi kalma ne, kai ma baka san ma'anarta ba ne. Dan daidai gwargwado ne, ba za a rasa abin da ka sani dangane da gaya masa. Ai ba za ka ce masa kuma ka je kai ta karatu ba. Daga nan a hankali a hankali har ya san ma'anan kalman. Babu wani dalili da zai sa mutum ya zo zai musulunta sai ka tafi da shi wajen malam wane, sai ka kai shi wajen wane. A'a, ba shi kalman tukunna, duk zuwa wajen malam wane ko masallaci kaza ko santa kaza ya biyo baya. Domin in mutumin nan a hanyar ku ta tafiya masallaci ajalinsa ya zo ya mutu, shekaran jiya na aka bani labari wasu da su je kauye wajen wa'azi, aka ce wani ai wani ya mutu, wani ya mutu, ce ai lokacin da jikinsa i zafi shi wanan ya ce a kira masa liman, yana je musulunta. Aka zo aka gaya liman, liman ya ce bar dan iska, sai da ya gani. Ni wallahi na zata ma da kuka zo mutuwarsa za ku ga ya mutu. Ci a'a, ya ce ka zo ne zai musulunta, ya ce sai da ya ga haza. Wallahi liman ya ƙi zuwa ya bashi kalma, ya mutu kuma haka. Laifin waye? Ba liman kaɗai ba, wallahi hadda mu. A me yasa liman bai san hukunci ba? Mana mun ba mutanen ƙauye mamu ba, limamin su yana buƙatan koyarwa. Don to me muka yi na koyar da su? In dai liman yana da wannan tunanin, to me kake tunanin mamunsa? Kaga irin matsalolin da suke a ƙauyuka ba, muna zaune a birni ana ta abin nan, mutane suna ƙauye kuma suna ta addini ma ba su san yadda yake ba. An ce wasu sun je ƙauye za su yi kusa kusa nan ba, wani sunan wani ƙauye da zan faɗi duk an san shi. An ce da hikiman da ake yi in aka zo za a yi wa'azi, dama cewa ake da limamin garin ya yi wa'azi akan wani mawdu'i. Idan ya yi saboda a girmama shi da dabara, mutane kuma su saurari mutane masu wa'azi, sai a ce to abin da ya magana kansa sauran waɗanda suka zo wa'azi sai su yi ta'aliki. To a nan kuma ku kuma kun lura da inda ya kuskure da sai ku yi ta gyaggyarawa. Daidai, amma ko me kuke yi ta'aliki kuke akan maganar liman, ba sabuwar magana kuka zo da ita ba.
Da an ce an je wani gari fa, an ce da liman, to za a yi magana ne, liman zai mana magana akan wankan janaba. Lai liman ya fara fada, me ya haɗa mu da wankan janaba? Nan duk garin ba mazinata. Ni ma ban iya ba, ba abin da ya haɗa mu da liman bai iya wankan janaba, saboda shi a iya saninsa sai an yi zina ake wankan janaba. Maybe saboda zama da kiristoci ya ji wankan baptisma, su ne suke yin irin wannan wankan, mutum ya zunubi a yi a je a haife shi min jadid, ya je wannan wankan, ya biya fasto, a bashi, ya biya fasto kuɗi a yi masa wankan baptisma. Ya ce ai mun ba wanda. To kaga wannan hikima daman karkace masa a'a. Eh, sai ce to shikenan, a to alhamdulillah, to sai a canza maudu'i, a yi magana akan mahimmancin makotaka. Daga baya wannan ka kira shi ga masa bayani, an kakkace zaka masa bayani a gaban mamunsa. To ka gani irin waɗannan abubuwa ne da yawa da yawa in ka ji su irin yadda suke faruwa a ƙauyuka kenan. Ko limaman suna buƙatar kana ɗebo su, kana zuwa a koyar da su, ana ɗebo su, ana musamman abubuwa irin waɗannan da suka shafe su su a ƙauyuka. A ƙauyuka an sami wani fa a ƙauye ya zo, ɗan uwansa ne na jini, wa da ƙani ne, shi wannan musulmi ne, shi wannan kirista ne. Wai shi kiristan ya faɗa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai wata magana, saboda haka shi ma ya daddage na ta dura Annabi Isa a sha. Ya ga wannan ai jahilci da rashin ilimi ko. To lalle ƙauyuka suna buƙatar, in ba haka ba duk sun mutu akan haka, muna da laifin da muka yi gaskiya. Dan mu da muka samu addinin da aka yi ne, ba mutane suka bar ƙasarsu, suka bar garuruwansu, suka bar continent ɗinsu ma, ƙaransu, nahiyoyinsu. Akwai kaburburan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa a France. France me suka je yi? Kasuwanci? Kai addinin musulunci. Da yawan su da suka bar Madina wallahi ba su sake komawa. Tun daga nan inda suka kama hanya kuma shikenan. Shine har addinin ya zo mu muke. Eh, kai kuma ba za ka yi tsallaka kilomita 50 70 ka je ka kai addini. A mota za ka je, su a ƙasa suke tafiya, kai a mota za ka je da abincinka da ruwan shan ka, ba ka yi shan ruwan mutanen ƙauye ba, da fiye watan ka, ka je ka sha. Ma wani bai taɓa zuwa inda waɗannan musulmin suke ba, bai taɓa yin wani abu na a ce an taimaka wa wannan da'awan, an kai addini, an sanar da waɗanda suke ‘yan uwansa masu magana da yarensa, a kai musu addini, a sanar da su abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ce da Abu Jahal ke, ya ce da Abu Talib ammansa. Faqala kalimatan uhajju laka biha inda Allah, in ka faɗi wannan kalman zan tsaya maka da ita a wajen Allah. Cewa ka mutu musulmi dan ka faɗi kalmar shahada. Faqala Abu Jahal wa Abdullah ibn Abi Umayya, sai Abu Jahal da Abdullah ibn Abi Umayya suna gurin, sai suka ce atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu sai a ƙarshen rayuwanka kuma sai ka ba addinin Abdul Muttalib, sai ka bar shirka kuma. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'riduha alaihi, Annabi sallallahu alaihi kuma bai bari ba, ya ci gaba da yi masa wannan magana. Ya am, ay am, qul kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ya bafa, faɗi kalman nan, faɗi kalman nan, la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ka faɗi kalman nan la ilaha illallah, da ita tsaya maka wajen Allah. Wa yu'idanihi bi tilka al-maqala, su kuma su haba haba dattijo, a wannan ƙarshen duk abin da aka yi kuma sai an zo ƙarshe yanzu kuma ka ce za ka bar su ma da kansu sun gani mutuwa zai, sun gani mutuwa zai, amma saboda muguwar abokantaka, mu kaga sharrin mugayen abokai kenan. Hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahum, har ƙarshe dai abin da Abu Talib ya faɗa ya ce ala millati Abdul Muttalib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, yake ce la ilaha illa Allah, yake faɗa.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Ce wallahi saboda san da nake, san da yake masa da irin taimakon da ya masa, ce zan neman maka gafara Allah in dai ba an hana ni ba. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ko ya saukar da hanin. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Allah ya ce bai halatta ba da waɗanda suka yi ga annabi kansa da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. Zai mutu ya mutu mushriki, duk alakanka da shi shikenan, bayan da za ka yi. Wa anzalallahu azza wa jalla fi Abi Talib fa qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ce, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ai ba za ka yi shiryar da wanda yake ya bata ba, ko wanda kake son sa, wanda kake so, bataccen da kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine da yake da shiriya a hannunsa, shi kada yake iya shiryar da bawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai dai ya kira. Ko kaji Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sai malamai suka ce ai hidayan guda biyu ce, akwai hidayatud dilala, akwai hidayatud tawfiq. Hidayatud dilala ita ce ka shiryar da mutum, ka nuna masa hanya, ko mutum ce da Allah ina hanya kaza, ka ce ka bi nan, kai kwana, in ka je hannun dama kai kaza, kai kaza. To yanzu bin kuma ya rage sai dai ka. To hidayatud tawfiq kuma shine Allah idatar da mutum ya bi wannan shirya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka latahdi ila siratin mustaqim, mu ma shaida ne ko? Innaka la tahdi man ahbabta, wannan hidayatul tawfiq ne. Wannan sai Allah madaukakin sarki shine kadai yake iya ya wafaqar da wanda ya nufi ya bashi wannan wato ainihin shirya ne. To wannan kaga abu ne da mutum zai yi wa Allah ta'ala godiya a kansa, cewa waɗanda kake so da iyaye da kakanni da ƴan uwa da me ka ɗaga hannu ka neman musu gafarar Allah fa ba karaman nima bace, ba karaman nima. Wannan fa baban Aliyu bin Abi Talib ne. To da Allah ta'ala ya tashi saka dokar sai ce ma kana lin nabiyyi huwa shafa wa kansarwa wallazina amanu. Kage ba zai iya daga hannu ya ce Allah ka gafartawa mahaifina, kai kuma kana nan Allah ya gafarta, amma wata wata ka ɗau lokaci ba ka banta ba kai musu addu'a baka san addu'an ma a baka dama ka yi wa mahaifanka addu'a ma daraja ce da ni'ima da baiwa. Akwai waɗanda ba su sami wannan daraja. To ita kuma ni'ima duk lokacin da aka yi maka, Allah ya maka ita, kakka yi wasa da ita. Sai yi wa iyaye da ƴan uwa, malamai da abokan arziki da sauran musulmi da suka gabata babban ni'ima ce da Allah ya maka, kar ka yi wasa da wato ainihin wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi wa bawa ita. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi ne muttafaqun ala sihhati. Saboda haka babu wani wanda zai zo ya ce ai kaza, ai Abu Talib kaza, ai Abu Talib kaza. Wallahi babu wani musulmin kirki da yake murna da wannan abin da ya faru. A inda da gaske kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga burinsa, to kuma ka zama baka son burinsa. Inda abin akwai wani abu da za a ce kai wannan burin nasa ya cika, waye ba zai ba? Ba anda ba zai ba. Amma in karatu ya zo kuma, to bayan da za a yi, ko haka kake so ko ba haka kake so ba, haka Allah yake so. Saboda haka sai a yi karatu a abin nan. Zancen ko kana ganin bari kai kaza ko saboda kaza ko a yi abu kaza, so ka yi ƙoƙarin ka canja wani abu, wannan ya fi ma laifin da kake tunanin za ka guje. So abin da yake na gaskiya, abin da ya faru ka faɗe shi. Wannan Allah madaukakin sarki yana da hikimansa a komai da ya gudanar. Rabbana man khalaqta hadha batila, Allah baya yin abu, baya halitta abu, baya gudanar da abu sai da hikimansa. To Allah ta'ala shi ya san hikimar me yasa haka ta faru. In dai wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya kira su abokanai, yan gari, bayi, su zo su musulunta, yaya wannan wanda yake babban sa ne kuma ya taimaka masa a rayuwa, ya ma faɗi cewa ya san abin da yake kai gaskiya ne, wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin huwa khairu adyanil bariyati dina. Ya ma faɗi.
Amma bai faɗi la ilaha illallah da yake sai ya rasu haka. To Allah ta'ala shi san hikiman da yasa hakan ta faru. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن حرملة بن يحيى عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا ابن أبي ليلى عن الشعبي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يجي: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات، wanda duk ya faɗi wannan sau 10 ba'da salatil ghada, bayan sallar asuba. Ana saboda yanayin rayuwa, wani lokacin kana iya samu kai sallar asuba kana gaggawa, za ka yi tafiya ne, wani abin za ka je wajen aiki ne, za ka tafi kasuwa ne. In ka tafi da sassafe, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ba, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah ka sanya albarka wa al'umma ta cikin jijjifinta, cikin sammako da sai so sai zama za ka yi tafi, ba zai yiwu ka iya zama ka yi wannan guda 100 ɗin ba, kuma a hanya watakil ba za ka sami damar yin wannan ba. To sai ya zama wato in fa in lam yakun wabilun fa tallun, in ba sami mai yawa 100 ba, to ga 10 nan kana da dama. Wanda ya faɗi wannan sau 10, kunna lahu ka adli arba'i riqabin, za a bashi lada kamar ya ‘yanta kuyangu guda huɗu min waladi Ismail, kuyangu masu daraja daga cikin ‘ya'yan wato Annabi Ismail, su ne asalin Larabawa kenan. Ya ‘yanta wato kuyangin da suke masu daraja. Kaga daman bawa gwargwadon darajar ‘yanta shi da kai, gwargwadon darajarsa shi. Wanda ya je samu wani manhukin bawa ya mai shamaji ka ya ‘yanta shi, ya ‘yanta bawa, Allah zai ba shi la. Amma wanda ya je samu wani gaggausan bawa mai tsaye ya ‘yanta shi, to ladan su ba dai ba ne. To da wannan ya yanta babban bayo abin da to wannan ma'ana ana so Annabi sallallahu yana so ya nuna cewa mafi daraja za a baka, ba wai za a baka ladan yanta kuyangi waɗanda suke masu safa ko ƙananan daraja, a za a baka ne ladan kuyangin da aka yanta masu girman daraja. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم من وجه آخر عن الشعبي. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.